أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 17 ga watan Zulqa'da shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ut Tirmidhi, sannan har yau muna cikin abwabu salati ar Rasulullah. Za mu tashi babi na 23, babu ma ja'a fi salati ba'da al-asr. Babin da ya zo akan yin sallah, sallah ta nafila ake nufi, ba'da al-asr, bayan al-asr. Akan babin da zai ma jawabi kan yin sallah ta nafila ba'da al-asr, bayan al-asr. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير أنا عطاء بن السائب, نن sai ka ja mallai. حدثنا جرير، جرير ka ja mallai. Ana Ata ibn Sa'ibi ka ja mallai. Shine sababin da hadisin ya samu rauni malam. Shi Jariru ɗaliban Ata'u ne. Ata'u bin Sa'ib ya sami ihtiladi. An gane abin da yake nufi da ihtiladi. Asan mutum in ya samu ko lalura ya rashin lafiya ko kuma ya fara manyanta, an gane, to kwakwalwarsa tana raguwa, har ma yakan samu kawai kaje yana surutai barkatai ba a ganewa. An gane, rinka faɗan maganganu kuma ba haka suke ba. Shi yake nufi ihtiladi. An gane, to a malaman hadisin nan malam manya manyan malamai, wasu Allah ya kaddara musu sun gamu da haka, wasu kuma har suka mutu ba su ihtiladi ba. An gane, kuma su suka fi yawa. Dan muhtalidu na din duk sai da malamai suka rubuce mana su. Duk wani wanda ya sami ihtiladi, an gane, yadda suka rubuce mana. Ihtiladin nan yakan zama sababin rashin lafiya ko sababin faɗuwa. An gane, an yi haɗari haka, ƙwaƙwalwa ta doku, ya gaji kuma yana wasu maganganu, Allah ya tsare mu. Ko kuma tsufa, mafi yawa tsufa ma yana kawowa. An gane, to wannan bawan Allah Ata'u bin Sa'ibi ya samu wannan lalurar ta ihtiladi. Malaman hadisi kuma duk suna kiyayewa. To shi kuma wannan bawan Allah Jariru ya karɓo hadisin nan ne bayan ya sami ihtiladi, shi Ata'u bin Sa'ibi. An kiyaye da kyau ko? To shine irin waɗannan kiyayewa ake yi. Akwai ɗalibansa dan nan gaba za mu iya zuwa kaji kuma an ce hadisin gangariya ne, irin su Shu'batu, irin su Sufyan Thauri, irin su Dustuwa'i. Idan suka rawaito daga wajen Ata'u bin Sa'ib, shi kuma wannan hadisin gangariya ne. Dan Allah ana ganewa, saboda mai kafin ya sami tiladi suka karatu a wajensa. Su kuma irin waɗannan an kiyaye, bayan ya sami tiladi suka je suka rawaito karatun. Irin su shi wannan Jariru bin Abdulhamidi, dan Allah na kiya, su ma sun kai akalla wajen mutum bakwai wanda su ma suka ɗauko karatu a wajensa bayan ihtiladi. Idan mun zo za mu rinka nusatarwa, ga ɗaya daga ciki. Jariru ya ɗauko karatu ne a wajen Ata'u bin Sa'ibi ba'da ihtiladihi. Kuna gane karatun? Dan haka za mu ga an samu wata yar masala ga kaɗan. An Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce innama sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rak'ataini. Annabi yayi sallah raka'a biyu ne ba'da la'asri, bayan sallar la'asar. Limaza? Li'annahu atahu malun, saboda dukiya ce ta zo masa daga ainihin Bahrain da aka aika. An gane, ta ainihin wato irin haraji da aka je a karbo. Fashaghalahu an raka'ataini, sai shagala wajen rabata. Ba wai yawanta ne shagaltar da shi ba, a'a. An gane, ya zauna yana ta rabata, yana ta rabata. Malam aka yi sallar azhar ya ci gaba da rabawa, bai samu damar yin raka'a biyu nan da yake bayan azhar ba. Duk bayan azhar annabi yana sunanin rawatib raka'a biyu. Ana gama sallar azhar mutane sun cinci rodo an cika, ya ci gaba da rabawa. Dan Allah ana ganewa, waɗannan shagalar wajen raba wannan kuɗi shi yasa annabi ya samu damar yin raka'a biyu ba ba'dal zuhuri, kaji ko, bayan sallar azhar. Fa sallahuma, sai annabi ya sallace su ba'da la'asari, bayan la'asar. Ya rama sai ko sai ya rama su bayan sallar la'asar. To summa lam ya'ud lahuma, to nan maka jamal layi shine matsalar da aka samu. An gane, ita ce matsalar da aka samu. An gane, daman daga Jariri ne kuma ya sami ihtiladi. An ce duk hadisan da suka rawaito daga wajen ainihin Ata'u bin Sa'ibi bayan ya sami ihtiladi dole a samu rikici. Na fatan an gane hadisin yadda yake, fasallahu ma ba'da al'asari, iyanan ya tsaya kawai, amma ƙarin summa lam ya'ud lahu ma babu shi. Kaga wataƙila an same shi ne daga wancan sababin na ihtilali ko Sababin can na rikicewa ƙwaƙwalwa shine dalilin da yasa Ata'u bin Sa'ib ya ƙari, ko kuma shi Jaririn, an gane, ya ɗauko kuma da wannan ƙarin. Amma duk inda aka rawaito hadisin babu wanda ya ce lam ya'ud lahuma, wai annabi bai ƙara yin su ba. Alhali kuma hadisan da muka samu daga Sayyida Aisha, daga Ummu Salama, daga Maimunatu sun ce haka ya ci gaba da yin sa har ya mutu. Aga sun saba wannan. Dan haka wannan ruwayan munkara ce. An gane, sai ka ce wannan ƙarin iyanan ɗin munkar ne. An gane me dalilin da yasa ka ce munkar? Da sai a ce shazun. An kiyaye da kyau ko a'a? Saboda Ata'u bin Sa'ib ya samu rauni. An gane, tunda rauni ne na ƙwaƙwalwa ya zama da'ifi. Kuna gane karatun da kyau ko? To duk shauran wanda suka rawaito daga wajen Sayyida Aisha, daga wajen Maimunatu, daga wajen Ummu Salama, ina fatan an gane ko, da Abu Musa al-Ash'ari, duk gaba ɗayan su ba inda suka ce lam ya'ud lahuma. Kun gane karatun? Ba inda suka ce bai ƙara komawa ya yi su ba, sai a wannan ruwaya ta Ibn Abbas. To ita kuma tunda an tabbatar daga Ata'u bin Sa'ib ce, a nan rikicin yake. Kuna ganewa? Sai yasa nan zaka ja mallayi sai ka ce munkarun. An kiyaye da kyau ko? Iya nan ɗin nan munkari ne, amma in ka cire nan din hadisin yana da darajar hasan, ya inganta. In ka tsaya iya fasallahu ma ba'da al-asri, sai ka ce hadisi yana darajar hasan. Me yasa ka ce yana darajar hasan? Saboda hadisin Sayyida Aisha, saboda hadisin ainihin Ummu Salama. Su kuma hadisin Aisha da Ummu Salama duk Buhari ne da Muslim suka rawaito su. Ka ƙarshe a inganci kenan. Dan Allah ana ganewa, waɗannan su suka yi supporting ɗin wannan ruwaya ta Ibn Abbas, sai yasa ya samu darajar hasan. Kuna ganewa? Sai yasa ya samu darajar hasan. Ba za ka ce maka tsaye sahihi ba saboda isnadin nasa. An gane isnadin nasa tunda daga Jariri ne anal Ada ibn Sa'ibi, kai tsaye ba za a ce masa sahihi ba. An gane, sai dai a darajar hasan. Me yasa ya zama hasan ma? Lishawahid, saboda waɗancan hadisai da suka yi supporting ɗinsa, hadisin Sayyida Aisha, hadisin Maimunatu, wanda Imam Tirmidhi ma zai kawo mana yanzu. Zai ce wannan hadisi an rawaito shi daga Sayyida Aisha, daga ainihin Ummu Salama da shauransu. Jama'a dan Allah kuna ganewa? Eh, Allah ya ƙara ganar da mu. An Ibn Abbas annahu qala inna ma salla an-nabiyyu, annabi yayi sallah ne ar-rak'ataini, raka'a biyu, ba'da al-asri, bayan la'asar, li'annahu atahu malun. Ya faɗi dalili, saboda dukiya ce ta zo annabi, fa shagalahu, ta shagaltar da shi an raka'ataini, akan raka'a biyun da ya saba yi ba'da adh-dhuhr, bayan adh-dhuhr. Wa fi sahih al-Bukhari, a sahih al-Bukhari, min hadisi Ummu Salama, daga hadisin Ummu Salama cewa ta yi sallar nabiyu, annabi yayi sallah ba'da la'asri, bayan sallar la'asar, rakataini, raka'a biyu. Wa qala, sai annabi ya faɗi dalilin da isa yayi su, sai ya ce shagalani nasun an min Abdul Qais an rakataini ba'da dhuhr. A wannan ruwaya ta nuna ba can da Ibn Abbas ya ce malum ba, nan kuma wasu wafadi ne, wasu baƙi ne na Abdul Qais, su ne suka zo masa. To kaga tattaunawa da su wajen koya musu addini, wajen karantar da su, shi ya ɗau hankalin sayyidina Rasulullahi. An gane ko? Bai samu damar yin wannan sallah da ya saba yi bayan azhur ba, sai bayan la'asar yayi. Da ya shigo ɗakin Ummu Salama a nan yayi su, sai yake ga mata wannan dalilin. A wata ruwaya ta Imamu Muslim cewa i nasun min Abdul Qais bil Islami min qaumihim. Kaji ba, musuluntar wasu mutane ne daga mutanen Abdul Qais. Ai musuluntar da su yana da muhimmanci ko? Za a musuluntar da su, a koya musu addini, ita ta shagaltar da ni. A wata ruwaya inda bai haƙi, qadima alayya wafad Bani Tamimin, cewa i wafadu jama'ar Bani Tamimin ne suka zo min, aw sadaqa, ko kuma zakkarsu ce aka kawo min, shagaluni anhuma. Waɗannan mutane guda biyu, wafadu Tamimin da zakkar tasu da aka kawo, ita ta shagaltar da ni, ban samu damar yin sallah raka'a biyu da nake bayan azhar ba, sai yanzu na sami. Qala al-jami'u afallah, al-jami'u afallah ya ce kaga hasala mimma sabaqa fi hadhihi riwayati, a waɗannan ruwayoyi an samu salasata asbabin, sababai guda uku ne liqada'ihi da suka sababa wa annabi yayin rankon sallah raka'a biyun can bayan la'asar. Na farko, itiyanu wafadu min Abdi Qaisin, akwai ruwa da ta nuna haka, bakin Abdi Qaisin da suka zo. Na biyu, wa malon atahu, an ce da dukiya da ta zo masa. Na uku, wa amru sa'i allazi ba'asahu, da al'amarin wani wanda ya aika ya karbo zakka, Ko ya karɓo harajin wasu. To waɗannan guda ukun dai akwai ruwayin duk da suka nuna su ne suka shagaltar da annabi. Kai akwai kisar da ta nuna ma qissatu banil mustalaqi ce, ya ce in ta inganta, amma ya ce to gaskiya annaha ijtama'at indahu fi waqtin wahidin. To duk zaka yi ɗaukar waɗannan abubuwan tunda ruwayoyin sun inganta. Kace kaga bakin Wafa da Abdul Qais sun zo annabi, ko ga wata dukiya ta zo ta sadaka da za a raba, sannan ga wani ma da ya aika, an gane, ya je ya karɓo zakka ko ya karɓo ainihin harajin wasu, shi ma ya kawo. Ana uban dole su da hankalinka. Na fata an gane abubuwan nan guda uku: ga baki nan, nan ga wata zakka ta zo, ga jama'a kuma sun zo suna buƙatar za a rarraba musu. To annabi ya tsaya raba musu. Abubuwan nan guda uku su suka ɗau hankalin annabi. Duk sanda annabi ya gama sallah azhur, yana yin sallah raka'a biyu min sunanin rawatibi, sai bai samu damar yin ta ba. To bayan la'asar sai ya rama ta. To shin ya ci gaba da su ko bai ci gaba da su ba? Ya ci gaba da yin su. Dan annabi baya fara ibada ya daina. Fa sallahu ma, sai annabi ya ci gaba da yin su ba'da la'asari, yayi su bayan la'asar, qada'an kenan, ya zama ranko ne ko ramuwa ce, lima fata, saboda abin da ya tsere. Summa lam ya'ud lahuma, inji Ibn Abbas a wannan ruwaya, ya ce bai ƙara komawa ba. Ai min ada ya'udu ka qala yaqulu, an gane, min babin nasara yansur ne. Ada ya'udu, qala yaqulu, bi ma'ana iza raja'a. Lam ya'ud, bai dawo ba. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, qawluhu lam ya'ud ilayhima, bai ƙara dawowa yayi su ba. Haka za fi riwayatul musannifi, haka ta zo a riwayar musannaf, shine Imam Tirmidhi. Wal hadisi akhrajahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ma ya fitar da shi, amma fa biduniha, ba tare da wannan karin ba, daga Ata'u bin Sa'ib din dai. Malam yake cewa fahiya shazatun munkaratun, wannan ruwaya ce shaza munkara. Abinda masa muka ce mata munkara saboda raunin wanda ya rawaito ta. Qala Shehul Albani, Shehul Albani rahimahullahu ya ce wa qawluhu thumma lam ya'ud lahuma munkarun, iyanan ka jamal layi munkari ne, bai tabbata ba. Wa zalika, saboda me? Li mukhalafatiha lil ahadith sahiha, saboda ta saba wa hadisai sahihai. Fa fi hadisi Aisha, a hadisin sayyida Aisha radiyallahu anha, qauluha, cewa tayi ma taraka nabiyyu as-sajadataini ba'da al-asri indi qattu, annabi bai taɓa barin rak'o'i guda biyun nan ba, ni dai a ɗaki na da ɗai ban taɓa gani ya bari ba. Duk sanda ya gama sallar lasar in ya shigo ɗaki na, dama an fi son na filfili ka shigo gida ka yi, in dai ba a kasuwa can kake ba. Dan Allah ana ganewa, duk nafila an gane kana ga masallacin ku ga gidanka, idan ka gama sallah ta farilla a gida a masallaci ta yi tafi gida ka je kai na filfili. Jama'a, mafi yawan mutane ba sa wannan, shine sunna, haka annabi yake yi. Eh, shigo gidana, sai ya shigo ɗakunan mu, tace ban taɓa ganin ya bar wannan raka'o'i guda biyu ba, an gane, bayan la'asar. Wa qawluha, a wata ruwaya cewa ta yi ma taraka kuma bai ba su ba hatta laqi Allah, har ya rasu. Kaga ta saba wannan ruwayar, an gane da kyau ko? Wa qawluha, da fadinta, wa ma kana an-nabiyyu yatini, annabi bai taba shigo daki na ba fi yawmin, a wata rana, ba'da la'asari, bayan sallar la'asar, illa salla rak'ataini, sai yayi salloli raka'a biyu. Wannan ruwaya kuma Buhari da Muslim duk sun haɗu wajen rawaito ta. Yace dan haka ne ma qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasanun, wannan hadisi hasan ne kamar da zai faɗa nan gaba. Sai ya ce qultu, sai nace wa huwa min riwayati Jaririn, saboda riwayar Jariri ce yayi ana tsayin wa qad sami'a minhu, Jariri ya ji karatu daga wajen Ada'u ne ba'da ihtilaihi, bayan ya sami ihtilali. Haka wa in saha fa huwa shahidun li hadisi Ummu Salama. Dalilin da yasa ya ce mar hasanun saboda shahidi na hadisin Ummu Salama. Ina fata an gane, da kuma hadisin wa, da hadisin Sayyida Aisha. Malam yake cewa amma hadisi Ibn Abbasin, hadisin Ibn Abbasin al-mazkuru wanda muka ambata ma a wannan babi, fa qawluhu summa lam ya'ud lahuma ziyadatun munkaratun, ƙari ne munkari, fala tahtaji ila al-jami'i, ba za a hada su ba. Akwai malamin da ya ƙoƙarin waya hada wannan ruwayar da ruwayoyin hadisan annabi masahihan. To a ka'ida sai hadisi ya inganta To da wani hadisin da ya inganta can, Aisha ta ce har ya mutu ko yana yin su, nan ya ce bai ƙare yi ba. To da hadisin Ibn Abbas ya inganta, ya mu ce ya za mu haɗa su sai aiki gaba ɗaya? To tunda bai inganta ba, kar mu sha wahala, kar mu takura kan wajen haɗa su. Malamai ba sa yi, ba kyau kuma. Hadisi sai ya inganta, wancan ma ya inganta, sai kaga sun yi karo. Wannan ya ce ta ce har ya mutu ban taba ganin ya bari ba, wannan ya ce bai ƙara yi ba. To inda wannan ɗin ya inganta, ya mace to ya za mu yi fafutukar haɗa su? A nan wani babban malami ya amuri ya yi ƙoƙarin haɗawa, shine ainihin al-Muhammadu Lisubi, ya ce a ba a haɗawa tunda bai inganta ba, ya rabu da shi, babu shi kawai. Sai a ɗau hadisin Ummu Salama da Sayyida Aisha, wancan sai a ce ruwaya ce munkara, ba ta tashi daga aiki. Malam ya ce darajar wannan hadisi ne Ibn Abbas dha'iful isnadi ne, haka ake cewa. In kun ji an ce dha'iful isnadi, ya bambanta daga ce hadisi dha'ifun ne. Ne bambanci? In an ce dha'iful isnadi, a isnadin ne aka samu rauni, amma matanin hadisin ya inganta. Ba mun ji mun ce ba in mun ɗauke sun malam ya udlahu ma ya inganta, ko ba haka ba ne? To sai sa a nan ka rinka kiyayewa dan gaba. Idan hadisi, malamin hadisi ya ce ma dha'ifun, to yana da rauni har matanin. In ya ce ma dha'iful isnadi, to matanin ya sami inganci, isnadin ne yake da rauni. Kamar yanzu a nan ai matanin mun ce ya sami inganci in mun share sun malam ya udlahuma, ko ya sami inganci. To sai sa nan wajen ya ce madhaiful isnadi. Limaza? Li'anna fihi Ata bin Sa'ibi, a cikin sa akwai Ata ibn Sa'ibi, wa qad hitalada. Ai kaji na ƙara ga mani ba ko ya sami ihtiladi. Wa Jarir bin Abdul Hamid, Jarir dan Abdul Hamid, mimman akhadha anhu, yana daga cikin wanda ya karbo karatun nan daga wajensa, ba'da ikhtilatihi, bayan ihtiladi da ya samu. Lakinnahu hasanu, sai dai wannan ruwaya hasanun ce duna qaulihi, amma ba sai ka share wannan maganar summa lam ya'ud ilaihima fa innahu munkarun lima sabaqa, saboda abin da muka gaya ma. In baka share ta ba, in ka dora hadda ita gaba ɗaya hadisin, sai ka ce ya tashi daga aiki, sai ka ce da'ifi ne. Dan Allah kuna ganewa? Inda wannan ƙarin sai ka ce ruwaya ce munkarun, haka zaka ce. Amma in ka share wannan ƙarin, sai ka bashi darajar hasanu, amma ba za ka bashi darajar sahihi ba. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Yace me yasa ya zama hasanun? Li'annahu yashhadu lahu ma sahha, hadisin da ya inganta min Aishata, daga sayyida Aisha, wa Ummi Salama, da Ummu Salama, shi ya tabbatar mana da wannan hadisi, muka ce mar hasanun ne, yana da supporting ne. Na fata an gane, saboda sun rawaito, idan ka cire wannan ƙarin, sun rawaito annabi har ya rasu, har ya rasu, an gane, yana yin sallah raka'a biyu bayan la'asar, haka ya ci gaba da yi. Kai ma an kai ba laifi ba ne. Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi, ana Aisha ta kaji ba? Aisha ta rawaito irin wannan hadisi, wa Ummi Salama, da Ummu Salama, wa Maimunata, da Maimunatu, wa Abi Musa, da Abi Musa. Waɗannan masu ruwaya, waɗannan hadisai guda huɗu da suka rawaito, shi ya ɗaga wannan hadisin ya zama yana daraja hasan, shine supporting din. Fa hadisi Aisha, hadisin Aisha, rawahu Shaykhani, Buhari da Muslim sun rawaito. Ina fata an gane. Ga abin da ta ce, an gane cewa ta yi, ƙala ta ce wallazi zahaba bihi ma tarakahuma hatta laqiya Allah. Ta ce abin da ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya fara sallolin nan raka'a bi bayan la'asar bai daina yin su ba har ya rasu. Wa ma laqiya Allah ta'ala, annabi kuma bai haɗu da Allah ba hatta saqula an salati, har sai da ya fara rauni a sallar da ya ringa yi, sai da ya fara samun nauyi a sallar da yake yi, inda yanayin raka'a hurhudu sai ya dawo yana bibiyu. Wa kana yusalli kasiran, domin al'adar annabi tun da ya fara raunin sai ya zama yana yin sallah da yawa, min salatihi qa'idan, a zaune. Kaji fa, in ka fara ibada ba a so ka daina, yayin da ka gaza sai ka ringa ya zaune. Annabi ina ibada da yawa, yana yin salloli da yawa. To amma da ya fara manyanta, a ga in ka daɗe a tsaye sai ka gaji ko, sai ya zauna a zaune sai ta sallolinsa, sai ya ta sallolinsa. Ai ma'ana hatta wannan raka'a biyun bayan la'asar din a zaune yake yi, saboda ya fara tsufa. Wa kana annabi yusallihi ma, annabi yana sallata sun ji sai da Aisha, wala yusallihi ma fil masjidi, baya yin sa a masallaci, makhafata an yasqula ala ummatihi, dan tsoron kada ya takura al'ummarsa, al'ummarsa za su yi ƙoƙarin su yi koyi da annabi. Shi kuma wa kanu yuhibbu ma yukhaffafu anhum. Kai Allah mun gode ma. Eh, Allah ya ƙara annabi ɗaukaka da daraja. Annabi yana son abin da zai sauƙaƙa mana.
Baya san abin da zai takura mana, da mun gani sai mun yi koyi. An gane? To kuma gaje za mu yi koyi, wata kila mu takura, tunda ba wajiba bace, sai sa sai ya dawo gida yayi. Haka na hadisin Ummu Salama, shi ma rawahu Shaykhani, Buhari da Muslim sun rawaito shi. Ita ma abin da ta ce kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya shigo ɗakin ta sai yayi me? Sai yayi waɗannan salloli raka'a biyu. Haka hadisin Maimuna, shi kuma Imam Ahmad ya rawaito shi, sai dai shi yana da rauni. Haka hadisin Abi Musa al-Ash'ari, shi ma Imam Ahmad ya rawaito shi, shi kuma ya tabbata ya inganta. Ya ce annahu ra'an nabiyya, Abu Musa al-Ash'ari ya ba mu labari, ya ce ya ga Annabi yusalli rakataini ba'da la'asari, yana yin sallah raka'a biyu bayan la'asar. Sai dai shi ma ruwayar tana da rauni, amma dole ruwayoyin ai sun tabbatar da shi. Ruwaya Aisha da Ummu Salama kadai, dan Allah kuna ganewa, ta inganta duk wannan ruwayoyi din. Ruwayin Maimunatu ta inganta ruwayin Maimunatu, ta inganta ruwayar Abu Musa al-Ash'ari duk da rauni a ciki, ta inganta ruwayar Ibn Abbas idan ka cire lam ya'ud lahuma. Dan Allah kuna ganewa, ta inganta su. Dan haka yin sallah jama'a bayan al'asar ya tabbata. Rigimar ita ce za a zo nan gaba, Annabi ya hana yin sallah bayan la'asar ko ba haka ba ne? Ita ce ko? To sai a hada hadisan yadda malamai suka ce. An gane yadda ake hadawa, in dai mubasharatan ne, in dai bayan sallah asar ne ka tayi kai nafila ba matsala. Amma ka bari sai dab da rana za ta faɗi ka ce za ka yi, to wancan kuma umarni kaga an hada. Shine inda ake hada hadisin an ji da karo. Gashi Annabi ya ce kada yi sallah bayan la'asar, gashi Annabi yana yin sallah bayan la'asar har ya rasu. Da Allah ana ga karkace hususiya ce na ba, dan Aisha ma tana yi, da ta fahimci hususiya ce ba za ta ringa yi ba. Tamimu Dari yana yi, Ayyuba al-Ansari ma yana yi, har da sai na Umar ya rinka tafka. Duk mutumin da ya ga zai yi sai ya ce zai dakar. Wata rana zai daki Tamimu Dari, ya riƙe bulala ya ce kanka zara duka da akan me zaka ɗakin abin da ya tabbata Annabi yana yi? Dole ya saurara masa. Dan Allah ana gani ba, dole ya saurara masa. Ya ce Annabi yana yi, sai kuma ka ce zaka ɗakin muna kwaikwayon sa. An gane? To Allah ya datar da mu. Dan haka an gane ya kama ya tabbata ya inganta. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas, hadisin nan na Ibn Abbas hadisin hasanun. Kaji ba? Hadisi ne hasanun. Malam ya ce eh, az-zahiru, zahirin magana, dalilin da isa Abu Isa ya inganta wannan hadisi ta hanyar bashi daraja hasan, limalahu min ash-shawahidi, saboda yana da supporting abubuwan da suka karfafe shi, suka yi shaida akan wannan hadisi. Amma lali zati sanadi, ba ya ce hadisi ne hasanin ba dan sanadinsa. In dan sanadinsa ne da'ifi ne, haka muka faɗa, sai ka ce da'iful isnadi in dan sanadinsa ne. Domin mun faɗa li anna ata'an mukhtalidun, ko ba haka ba ne ko? Wajarirur rawa anhu ba'da ikhtilatihi, in dan sanadinsa ne sai ka ce da'ifi ne hadisin. Ina fata an gane. Amma in dan shawahid ne, shaida, hadisin sai da Aisha kadai ya mashaida. An gane, hadisin Ummu Salama sun mashaida, sai yasa ya samu darajar hasan. Shine dalilin da yasa Imam Tirmidhi a nan wajen ya inganta hadisin, shi ma da bakin sa ya ce hasanun ne. Wa qad rawa ghayru wahidin anin nabi, Imam Tirmidhi ya ce sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisi, annahu salla ba'da al-asri, cewa Annabi yayi sallah ba'da al-asr, bayan al-asr, rak'ataini, raka'a biyu. Wa hadha khilafu ma ruwiya, to wannan kuma ya sabawa abin da aka rawaito, annahu Annabi naha, ya yi hani ani salati, akan ai sallah ta nafila ba'da al-asri, bayan la'asar, hatta taghruba ash-shamsu, har rana ta faɗi. Ba shi ne karo din ba? An gane? To an har hada yadda aka hada, in dai bayan sallar la'asar ne mubasharatan za ka yi sallar nafila ba matsala. In ko haka bari sai dab da rana za ta faɗi za ka yi, to ka shiga cikin wannan. Kaga an haɗa hadisan duk sun yi aiki. Na fata an gane, ka shiga cikin kuma na ha Annabi ya yi hani, sai ka bari ya rana ta faɗi. Wa hadisu Ibnu Abbasin, malam ya ce kaga hadisin nan na Ibnu Abbasin asahu, shi yafi inganci, haisu qala lam ya'ud lahuma. Wa qad ruwiya an Zaid bin Sabit nawa hadisi Ibn Abbas, wai yana nufin ya fi hadisin Zaid dan Sabit inganci, ba yana nufin ya fi hadisin Aisha inganci ba ne. Ko ba a yanzu ba shi ma cewa yi hadisin hasanun ba, ba yana nufin ya fi hadisin Aisha da Ummu Salama inganci ba. A'a, hadisin nan na Ibn Abbas an samu Zaid bin Sabit ya rawaito irinsa cewa lam ya'ud lahuma ko lam ya'ud ilaihima, sai dai ruwayar Ibn Abbas ta fi ruwayar Zaid bin Sabit inganci.
Dan Allah kuna ganewa? Amma shi ma an samu ya rawaito irin wannan lafazi da cewa lam ya'ud lahuma. Jama'a ana ganewa? Wa qad ruwiya, an rawaito ana Aishata, daga sayyida Aisha, fi hadha babi, a wannan babi, ruwayato, ruwayoyi. Ni ma da zai na dan fade su ko? Ruya na an rawaito daga Aisha ta ce annan nabiyya, annabi ma dakhala alaiha, bai taba shiga ɗakin ta ba ba'da al'asari, bayan la'asar, illa sallar raka'ataini, sai ya sallar raka'a biyu. Wa ruya na an ƙara rawaitowa daga gare ta an Ummi Salamata, kuma daga Ummi Salama, anin nabiyyi, daga annabi, annahu naha anis salati, annabi ya hana yin sallah ba'da al'asr, bayan la'asar, hatta tagruba shamsu, har sai rana ta faɗi. Wa ba'da subhi, haka na bayan sallah asubahi, hatta tadlu ash-shamsu, har sai rana ta fito. To amma hakikar batu malamai sun ce gaskiya Aisha bata rawaito wannan karatu daga wajen Ummu Salama ba, kamar yadda malamin ya taƙiƙi. Suka ce Imamu Tirmidhi a nan wahami ya samu. An gane? Eh, kawai ruwayoyin da ta rawaito ita dai inda take cewa malakiya hatta laqiya Allah, ko eh, hatta laqiya ma tarakahuma hatta laqiya Allah, amma ba ta rawaito an Ummu Salama ba. A'a, ita hadisin ne an rawaito shi daga wajen Ummu Salama, amma Aisha ba ta rawaito shi daga wajen Ummu Salama ba. Suka ce wannan ziyadar bata tabbata ba, ta inganta ba, cewa bayan ta ce annabi bai taɓa shiga gidanta ba sai ya yi sallah raka'a biyu, sai kuma ta ce ta karɓo daga Ummu Salama. Suka ce Imamu Tirmidhi a nan wajen ya samu wahami, ba a samu haka ba. Allah ka datar da mu. Imamu Tirmidhi ya ce wallazi tama alaihi aksar ahli ilmi, abin da mafi yawan malamai ahalin ilimi suka hada kai ala karahiyatis salati, sun hada akan sallah ka makaruhi ce ta nafila ba'da la'asari, bayan la'asar, hatta tagruba shamsu, har sai rana ta faɗi. Wa ba'da subhi, an karhanta yin sallah ta nafila bayan sallar asubahi, hatta taqlu ash-shamsu, har sai rana ta bulo, illa mastusni min zalika, sai dai abin da aka toge. Mafi yawan ahalin ilimi sun tafi akan wannan. Me abin da aka toge? Misalus salati, misalin yin sallah ta nafila bi Makkata, a Maka, ba da la'asarin, bayan la'asar a iya yi, hatta ta gurubar shamsu, har rana ta faɗi. Wa ba da subihi, haka na bayan sallar asubahi, hatta ta dula shamsu, ba har rana ta bulo, ba da dawafi, bayan dawafi. Faqad ruwiya anin nabi ruhusatun fi zalika, an ruwaito rangwame daga annabi akan haka. Ma'ana wannan an toge kenan. Ma'ana akwai hadisi da ya tabbata daga hadisin Jubair bin Mun'im kenan, kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce ya bani Abdumanafin, ya ku yayayan Abdumanafin, Quraishi kenan, su ne Qurayshawa, su ne masu kula da Ka'aba, su ne masu zama cikin Makka. Sai la tamna'u ahadan, annabi ya ce kar ku hana wani mutum dafa bi hadha baiti, da ya dawafi a wannan daki mai alfarma, wa salla, ya kuma ce zai yi sallah, ayyata sa'atin, a kowane lokaci, sha'a da ya ga dama, min lailin, na dare ne, aw naharin, ko rana. Kaga wannan an toge kenan. Ma'anar karatun, idan mutum ya dawafi bayan lasar, ana gama dawafin nan, ai ana son ai sallah raka'a bi da ake ce mata raka'atai ya dawafi, to zai iya yin ta. An toge ba ta daga cikin wancan. Su ma malaman can da suka ce makruhi ne ai sallah bayan la'asar ko ai sallah ta nafila kafin rana ta fito bayan sallah asubahi, in banda irin waɗancan sallah da annabi ya toge. Idan mutum ya yi dawafi bayan sallar asubahi kafin rana ta fito, dab da rana za ta fito din, in dai ka gama dawafin ka, ka iya wannan raka'a biyun. Dan Allah kuna ganewa? Saboda annabi ne ya ruhusa, suka ce an yi ruhusa a wannan. An kiyaye da kyau ko? Hadisi yana nan a cikin Bulugul Maramin jamala Hamsa, kuma Imam Tirmidhi da Ibn Hibban duk sun inganta wannan hadisi. Yace wa qad qala bihi qaumin min ahli ilmi, an samu mabota ilimi sun faɗi wannan batu, min ashabin nabi, tun daga sahabban annabi, wa man ba'dahu, da wanda suka biyo bayan su. Wa bihi yaqulu Shafi'i wa Ahmadu wa Ishaqu. Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaqa sun tafi akan rukunin wancan fatawa ta farko cewa makaruhi ne yin sallar nafila bayan la'asar, yin sallar nafila bayan sallar asubahi, sai dai irin waɗanda aka toge. Kayi dawafi, zaka iya raka'a biyu kafin a rana ta fito din bayan la'asar ko bayan sallar asubahi. Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaqa suna kan wancan fatawa. Wa kariha qaumun, wasu kuma sun karhanta, min ahli ilimi, su ma mabota ilimi ne, min ashabin nabi, daga sahabban annabi, Wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, as-salata, hatta sallar can bi Makkata, a Makka din, aidan su ma sun ce makaruhi ce, ba'da asar, bayan la'asar, wa ba'da subhi. Kun ji mun samu ra'ayi guda biyu ko? Kuna gane karatun dan Allah? Ra'ayi na farko sun ce makaruhi ne yin sallah ta nafila bayan la'asar da bayan sallar asubahi, sai dai wacce aka toge, sallar rakatai dawafi a Maka. Wasu kuma suka ce har ita din, isu ne wannan yanzu, har ita din makaruhi ce, ba za a yi ta ba, sai a bari rana ta faɗi sai kai rakatai dawafi din, sai a bari rana ta fito sai kai rakatai dawafi din. Wa bihi yaqulu Sufyan ath-Thawri, wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thawri, cewa har rakatai dawafi ba za a yi ba, makaruhi ya ce. Wa Malik bin Anas, da Malik dan Anas, wa ba'd ahli al-Kufa, da wasu daga cikin mabota Kufa, Abu Hanifa ake nufi. Jama'a, kuna gane karatun? Wa bihi yaqulu Abu Hanifa, da shi Imamu Abu Hanifa ya tafi akai, shine da kaji an ce wa ba'du ahli al-Kufa, shine ra'ayin ainihin wato wannan babban malami namu. Malam ya ce wa alam, kai sani, wato Muhammad al-Isyubi kenan, Sheikh Muhammad al-Isyubi kenan, ya ce wa alam, kai sani, annal ahadith al-qadiya, kaga hadisan nan da suka yi hukunci bi karahati salati, da cewa an karanta yin sallar nafila ba'da salati al-asr wal fajr, bayan sallar la'asar da sallar al-fajr, amma ya ce gaskiya amai ne. Fama kana akhassu minha, an gane, mutlaqan, ya ce duk wani wanda hadisin duk da ya zo baya to yayi takhasisin idlaqin wancan hadisi ne. Ka hadisi Yazid bin al-Aswadi wa ibn Abbas wa hadisi Ali, kamar hadisin Yazid bin Aswad da Ibn Abbas da hadisin Sayyidina Ali, wa qada'i sunnati zuhri, da rankon sallah da aka samu ta sunna az-zuhr ba'da al-asr, bayan la'asar, wa sunnatul fajr, da rak'atay al-fajr da zaka iya ramata ba'dahu, an gane, bayan sallar al-fajr. Fala shakka, babu kokonto, annaha mukhassasatun li hadha al-umumi. Duk waɗannan hadisai sun yi takhasisin wancan umumin ne. Ma'ana hadisin can na karhanci ba cewa yi na an hana ba, an hana yin sallah bayan, an gane, sallar la'asar da bayan sallar asubahi, sai ya ce za mu iya ɗaukar sa ami ne. To tunda ami ne, to an samu waɗansu hadisai yanzu da suka yi takhasisi, shine ga rakatai dawafa an ce a iya yi ko, sannan ga ranko an ce annabi yayi bayan sallar la'asar, gashi annabi ya rama raka'a biyu ta sallar azhur da ya saba yi bayan sallar azhur. An kiyaye da kyau ko? To ga kuma wani bawan Allah ma ya tashi ya yi rakatan alfajiri bayan sallar asubahi, annabi ya ce ba matsala. To duk waɗannan sai mu ce sun yi wa wancan hadisi ami ɗin nan, sun togace mana banda irin waɗannan. Don haka irin waɗannan salloli, malam, ba sa cikin wancan karahiyya. Malam ya ce gaskiya ita ce gaskiyar magana. An gane ko? Haka kuma ya kamata, an gane, a ɗauka. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarinmu. Ina gana nan za mu yi tsayawa. An gane, bana ɗan jin daɗi ne wallahi, jiya da zazzaɓi na kwana. Ai mun addu'a, Allah ya ba mu lafiya. Eh, Allah ya ba mu lafiya. Amin dan rahamarsa. To ina nace a zuwa dan taba dai sai ka gani, kuma ka gana taba karatun ka ga na ji na warke ma. Na warke gaba ɗaya. Haka yake malam, albarkar hadisin annabi sai ka ga malam da yanzu sai ka je kana can kana kwance malam. An gane, amma da an fara hadisin annabi ya gaji ka warke. Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara inganta lafiyar mu. Akwai wasu bayan Allah da wani bawan Allah a nan ma, shi ma abokin karatun mu ne, Allah ya saka mu da alkhairi, ya taimaka ya biya wasu yara kuɗin qualifying ɗin nan. An gane, kuma sun yi farin ciki, sun yi murna. Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya bashi ladan wanda ya yaye wa wani bakin ciki. Annabi ya ce Allah zai yaye mar bakin ciki daga cikin bakin cikin lahira. Sai sa irin waɗannan a rinka yi. An gane, ka gane, kaga duk wani bakin ciki, bakin cikin lahira ya fi na duniya. To annabi ya ce man nafasa ko, an gane, kurbatan ko an muminin, wanda ya yaye wani bakin ciki daga wani mumini, to shi ma Allah zai yaye mar bakin cikin, ainihin wato bakin cikin lahira wanda ya fi na duniya. To Allah ka yaye masa shi ma. An ƙara har yanzu da dama, duk wanda yake ganin zai taimaka ya taimaka, har yanzu da dama. Ina fatan an gane, kamar yadda malam yake faɗi, idan an ƙara dan daɗin ca suka yi wannan ranar sun rufe, to yanzu gaskiya an ƙara din. An gane, ana iya yi tunda yaran mu da yawa din sun faɗi. Duk wanda yake ganin zai iya taimaka, ku taimaka musu, za ka samu wannan ladan. Dan wallahi wasu ba su da yadda za su yi. Ina fatan an gane. Yanzu a ɓangaren Arabiya ne mutum tara ne suka ci, dan a ƙara kashe arabiyar ma.
Mutum 150 suka ɗauka, amma mutum 9 ne suka ci. Kaga an ƙara zubar da fata da buri. Kuma da mu 'yan Arabiya ba mu da yawa. Yanzu kullum kashe ta ake yi. An gane, boko ya kaji mutum 500, 500 fa. An gane, 600, mu kuma ya kaji mutum 80 ne za su ɗauka. To wata shekara sai sun koma 40. Allah da gaske nake ma. Wata shekara sai an koma 20, wata shekara sai an daina Arabiya a ƙasar nan. Da gaske nake ma wallahi. Muna da ajujuwa aƙalla guda uku. An gane, mutum ɗari ɗari haka za ga malam suna cika ajin, ba inda ma za a sa su. An gane, suka dawo yanzu mutum goma goma ne, mutum ashirin ashirin ne. Dole mu haɗe su su zama aji ɗaya. Kaga ajujuwan biyun can babu. An allinkawa yan boko. Kowa da ya je shi Arabiya, shi boko, shi boko. Su je su ƙare bokon ba albarka. Su ƙare bokon duk su zama yan daba, ba alheri. Wai ba a ƙauna addini, ba a ƙauna Arabiya. Duk yadda kai Arabiya za ka ɗan yi albarka ko yaya mala. An gane, ko da yake ita ma tana ta lalacewa, tana ta lalacewa malam, saboda yanayi na rayuwa. An gane, rashin kulawa da abun, rashin kulawa da al'amuran abubuwan, rashin ɗaukar shugabanni wanda suka cancanta a ba su wakilcin irin wannan makarantu. Yanzu irin makaranta ta Arabiya irin kamar SAS ko Aliya ya ka ɗauko ɗan boko janu ka ba shi shugabancin ta, sai ya kashe wajen. Abin da yake faruwa kenan. Ba za a ɗauko ɗan Arabiya janu iri na ba a ba shi wannan wajen. Kaga zan yi kishin Arabiyan nan. Ina fata ana gane da kyau ko, da zan ƙoƙarin sai na san duk yadda zan, ko ba haka ba ne, in kishin abun sai a ɗauko gangariyan ɗan boko mai gaba da Arabiyar sai a ɗora shi a wajen, sai ya ta ƙoƙarin sai ya kashe Arabiya, sai ya kashe Arabiya. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ubangiji ya kawo mana shugabanni na gari. Allah ka mana shugabanni na gari. Allah ka saka da alkhairi. Allah ka yi mana ainihin wato gafara, ka gafarta wa iyayenmu. Ya Allah ka duba yanayi da muke ciki a wannan rayuwa tamu. Allah ka mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nasi ya zahibul ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama imsahil ba'sa rabban nasi biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta akashiful ba'sa rabban nasi ilahan nasi akashiful ba'sa rabban nasi ilahan nasi akashiful ba'sa rabban nasi ilahan nasi. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.